Wani ƙwararren likita kan magance dafin saran maciji, Dr. Nandul Durfa, ya nuna damuwa kan ƙarancin maganin da ake amfani da shi mai suna Etitab ASB a Najeriya a lokacin da ake yawan samun saran macizai, musamman dai yanzu da zafi ke gabatowa da macizan kan yawaita fita daga ramukansu domin neman danshi, da kuma gabatowar lokacin da manoma ke fara noma. Za a iya fuskantar wannan barazanar macizai a gonakin nasu. Ana yawaita samun jama'a da macizai ke harbi a Najeriya, musamman a yankunan Kaltungo na jihar Gombe da wasu yankuna na tsakiyar Najeriya, duk da cewa asibitocin da suka fice wurin magance harbin sun yi karanci matuƙa, kuma suna yawaita ƙorafin rashin isassun magunguna. An halaka mutane takwas a garin Goma da ke gabashin Jamhuriyar Congo mai yawan fama da rikici. Magajin garin Goma ne tabbatar da aukuwar lamarin, yayin da jama'a ke sukar gwamnati da rashin ɗaukar ƙwaƙƙwaran matakan daƙile rikicin a yankin. Harin ya zo ne lokacin da zaɓen shugaba Felix Tshisekedi da ya nasara a zaɓen ƙasar mai cike da kace na ce ke ziyara a yankin gabashin Jamhuriyar ta Congo. A yayin ziyarar Yarima mai jiran gado na ƙasar Saudiya Muhammad bin Salman da yake yi a ƙasar Pakistan, Yarima ya ce ƙasarsa za ta zuba jarin da yake dala biliyan 20 a ƙasar Pakistan domin taimakawa wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar da ke cikin mawuyacin hali. An ba da rahoton cewa a yanzu dala biliyan 8 ne kacal a asusun ƙasashen waje na ƙasar Pakistan, lamarin da ya sa take neman tallafi daga ƙasashen waje. A yayin ziyarar, Yarima mai jiran gado ya ce Saudiya za ta shiga tsakani don warware rikicin ƙasar Pakistan da maƙwabciyarta ƙasar India. Hakanan kuma ya ce za a yi wa dubban 'yan Pakistan da ke garkame a gidan yarin Saudiya afuwa. Hukumomin Pakistan ɗin za su karrama Yarima Muhammad bin Salman da lambar yabo mafi girma a ƙasar da nuna farin ciki da nasarorin da wannan ziyara tasa ta samar ga ƙasar Pakistan. Gwamnan jihar Kaduna da tawagan manyan jami'an tsaro sun kai ziyarar gani da ido a yankin da aka yi wa Fulani 66 kisan gilla a ƙaramar hukumar Kajuru. Gwamnan da ya nuna damuwa kan irin ɓarnar da aka yi wacce har dabbobi ma bata bari ba, ya yi kira ga jama'a da su kai zuciya nesa ka kuma su kai harin ɗaukar fansa, domin gwamnati za ta fara gurfanar da wanda ke da hannu a har-haren a gaban kotu. Gwamnan ya nuna takaicinsa yadda wasu ƙungiyoyi mabiya addinin Kirista ke nuna shakku game da harin, ko kuma suke cewa adadin waɗanda rayukansu suka saraya bai kai yadda aka sanar ba. Manyan jam'iyyun Najeriya sun sha alwashin ci gaba da yaƙin neman zaɓen su saboda ɗage zaɓe da hukumar zaɓen mai zaman kanta ta yi. Wannan tamkar bijirewa umarnin hukumar zaɓen ne, don kuwa shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu ya sanar da cewa dukkan wani yaƙin neman zaɓe ya tsaya. Sai dai a nasu martanin, jam'iyyun PDP da APC sun ce doka ta tanadi dakatar da yaƙin neman zaɓe ne yayin da ya rage awa 24 kafin a fara buɗe rumfunan zaɓe. Tunda kuwa aka samu sauyin lokaci, ana iya ci gaba da yaƙin neman zaɓen kenan. An kiyasta cewa kimanin dala biliyan 1.5 ne Najeriya ta yi asara sakamakon ɗage zaɓen ƙasar da aka yi. Wani masanin tattalin arziki kuma babban daraktan cibiyar kasuwanci da masana'antu ta jihar Lagos, Mr. Muda Yusuf ne ya tabbatar da hakan. Mr. Muda Yusuf ya ce harkokin tattalin arziki da kasuwanci da dama ne zaɓen ya haifar wa tsaiko. Mr. Muda Yusuf ya ba da misali da hada-hadar tattalin arziki da kasuwanci da ke gudana a gabar tekun Najeriya sakamakon sauke kayayyaki a matsayin wani fage da aka yi asarar ɗimbin dukiya, banda sauran ɓangarorin harkokin tattalin arziki da kasuwanci da su ma suka samu asara sakamakon ɗage zaɓen. Dakarun ƙasar Yaman da ke samun goyon bayan ƙasar Saudiya sun samu nasarar halaka Husawa 'yan tawaye 20 a gundumar Ib. Dakarun sun kai harin ne a wani sansani na ɓoye da Husawan ke horar da mayakansu da nufin kai hare-hare ko kuma dasa nakiyoyi akan hanyoyi da wuraren hada-hada al'umma. Hakanan a yankin Hajjama, gamayyar mayaka daga kabilar Bani Riban da wasu kabilu masu kare kansu daga hare-haren Husawan sun samu nasarar fatattaka Husawa da ke ƙoƙarin mamaye yankunansu, kuma suka kasance cikin shirin ko ta kwana domin daƙile wani yunƙuri daga Husawan.